Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah. Assalamu alaikum. Malam, bana bacci. Idan na kwanta, yadda na kwanta haka zan ga dare kuma haka zan ga rana. Sai lokacin asuba ko kuma irin ƙarfe 4:30 sannan sai baccin ya ɗauke ni. Wato sheɗan ya kawo ziyara. Amma baccin sai ya ƙi zuwa. Ba ciwon kai ba, ba zazzaɓi ba, a kwata-kwata ba bacci. Akwai abubuwa da suke kawo rashin bacci da yawa da yawa da yawa wanda za mu zo mu bayanin su a kai. Amma yanzu wannan taimakon shine duk mutumin da in ya kwanta bai iya bacci, musamman lokacin da ɗabi'ar jikin ɗan adam ɗin take da buƙatar baccin. A lokacin da ita ɗabi'ar jikin mutum Allah subhanahu wata'ala ya yi ta kamar yadda ya faɗa, dare mahuta ne kuma na bawa, to sai ya zama to shi ko ita a wannan lokacin ba ta bacci. To ga wani taimako da za ku haɗa ku yi amfani da shi bi iznillahi rabbi, ko menene ya kawo rashin baccin, insha Allahu rabbi in aka yi amfani da waɗannan abubuwan da za mu faɗa za a samu bacci cikin yarda Allah. Suna na Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirye-shiryen wanda yake gabatar da wannan shirye-shirye a wannan tasha mai albarka. Shiri ne mai ƙayatarwa wanda yake kawo muku abin da zai shafi addini da kuma wato lafiyar jiki da abubuwan da suka shafi al'amura na yau da kullum. A wannan matsala ta rashin bacci tana damun mutane da dama, kuma ina ga kamar ban taɓa yi bayani akan ta ba, ko na taɓa yi to gaskiya an daɗe ko kuma na manta. Sai a saurara da kyau domin a ji abubuwan da za mu faɗa, sai a je a haɗa, sai a yi amfani da shi, sai a bar wa Allah ikon shi, a ga abin da Allah zai yi. Na farko abin da za a samu shine tazargade. Tazargade yana nan za ku gan shi ana sai da shi a wajen 'yan koli, wajen masu sai da kanumfari, citta, masoro, irin waɗannan kayan yaji. In ka je ka ce a baka tazargade za a baka, yana nan kamar dussa. Za a samu tazargade, shine abin farko da za a samu. Sannan akwai wani ice kujeme, kujeme wannan in ba ku da shi mu muna sai da garin. Sannan duk inda kake, Kaduna, Kano, Katsina, Jigawa, Sokoto, Kebbi, in ka je wajen masu da magani ka ce su baka kujeme, sassaƙen kujeme ko garin kujeme, to shi ake samu. Kuma in ka san shi sai ka je ka ɗebo, a shanya shi ya bushe sai a daka. Waɗannan abubuwa guda biyu su za a haɗa ya amfani da su. Amma yaya za a yi amfani da su? Shine za a samu ruwa kamar pure water guda uku, ruwa kamar pure water guda uku, sai a ɗibi cokali biyu, cokali biyu babba na tazargade, cokali biyu babba na tazargade, sai a zuba a cikin wannan ruwa pure water guda biyu. Sai a samu garin kujeman, bacin an daka shi ya zama gari, sai a ɗibi cokali biyu shi ma babba sai a zuba a cikin wannan ruwa. So ana so misali ƙarfe 6 na yamma, ƙarfe 6 na yamma idan a lokacin ka jiƙa, jiƙawa ake ba ruwan zafi ake ba, ba dafa shi ake ba. Za ka samu guri ko ki samu guri, roba ko robar fenti ko dawa mai ɗan girma, sai ka zuba wannan ruwa pure water, sai a samu wannan garin kujeme cokali biyu a zuba, a samu garin tazargade cokali biyu a zuba. Ƙarfe 6 na yamma in aka haɗa shi sai a rufe shi. To ba za a yi amfani da shi ba sai ƙarfe 8:30. 6, 7, 8:30, ya yi awa 2:30 a jiki. To a lokacin za a ɗauko. Kuma ana so a lokacin da ka ɗauko shi ƙarfe 8:30 ɗin nan za a tace shi. Idan aka tace shi sai ba dama kuma a lokacin mutum ya riga ya ci abinci, sai a ɗibi kofi ɗaya sai a sha. Sauran da aka tace sai mutum ya shiga ban ɗaki sai ya zuba shi a kan shi, ya zuba ya jujjuya jikin shi. To sai ka je ka kwanta. Kai wannan yau, kai wannan gobe, kai wannan jibi, kai kwana 3 kana yi. Idan kai kwana 3 kana yi bacci bai zo ba, baka samu bacci ba, to lallai ka tuntuɓe mu ko kuma ka tuntuɓi likitan inda kake, kila akwai wata matsala da ta sha gaban waɗannan. Wannan shine taimakon da muka bayar. Ina tunanin ba mu taɓa ba da shi ba. Zan maimaita: ruwa za a samu fiye wata guda uku, za a samu tazargade cokali biyu, cokali biyu, afuwan in na ce babban cokali a farko, ƙaramin cokali nake nufi, teaspoon guda biyu za a zuba a cikin wannan. Shi kuma garin kujeme za a samu Cokali 2 babba, sai a zuba, sai a jiƙa, sai a sha, sai a yi wanka da sauran. In Allah yadda za a samu bacci. Idan ka gwada ko kin gwada kin ga yayi, to a sanar da al'umma annabi duk inda suke, duk inda ka ji mai irin wannan lalurar, ka gaya masa ga abin da zai haɗa ya samu waraka cikin yarda Allah. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Masalam.